Wannan duniyar da kike gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi, domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da ƙaddara ta raba ni da Kamal. Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi.
Wayo zuciyata, baba, zuciyata tana min ciwo.
Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yanda zan yi farin ciki ba.
Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba.
Jin daɗi ko walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida ne. San Farida zai kashe ni.
Ka rage wa kanka tunani ba don kuma ba don kiyaye lafiyarka.
Lafiya, dama ina da lafiya, ai Farida ita ce lafiya ta.
Ita dai soyayya babu ruwanta da tara, yayyafi ce da kaɗan takan cika ƙoramar ƙirajen masoya. Ga dai soyayya kamar bananci tsakanin Kamal da Farida Bafullatanar Fufure.
Ba ka buƙatar ƙarin bayani. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so.
Kai Farida, ka dubi tsabar ido na ka ɗebi ƙasa ka baɗa mini ko.
An gaya miki mutum ya rasa wani abu ba zai ƙara samun shi ba.
Ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Sai dai ba girin girin ba ta yi mai.
Labarin so.
Farida, ki daina zubar da hawayenki.
Burina kamar bai wuce kai ba.
Na sani cewa wannan kukan da kike kukan farin ciki ne.
Sai dai kuma ban sani ko kai ba mijina ba ne.
Farida, da sanki nake kwana, da sanki nake tashi.
Suna ɗafa a zukatan juna tamfal kuɗin haya. Kwatsam sai sahun giwa ya danna na raƙumi.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin kamar?
Kin man shashewa idan shauƙin ƙauna ya shiga har da zubar da hawaye ake.
Yanzu a cikin gidan nan ji nake tamkar a makabarta nake zaune.
Yana ji yana gani tilas ya bar Farida a garin Kano, sai dai kuma kash, domin sai fili an baje gidan.
Sun rusa yaushe?
Waye sun gidan su Farida Nabil, kuma waye ganta ya nuna min da zuma ta santa tala samu cigiya nake ban samu ba.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta girbata ba a mashiru labarinta.
Labari da kuma waƙa Kamal Gare Gare, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur, jagoran shiri Shafi'u Yalo, mataimakin mai ba da umarni Haruna Talla mai fata Sardaunan matasa, shiryawa Ashiru Adamu Small, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.
Na zan yi da soyayyar bawan Allah nan da nake da ku, san Kamal zai kashe ni.
Ba da umarni Salisu Ma'azu.
Dakata Hannatu. Idan har bai je gaya miki abin da ke faruwa bai aka kika sani.
Da kaina na gane, kuma duk wanda yake shiga gidanki dole ya gane Hannatu. Sai dai idan ba zai iya faɗa miki gaskiya ba.
To shikenan. Naji. Na gode. Insha Allah kuma zan gyara.
To ni zan tafi. Ma yi magana.
To amma abin da nake so, magana Amina, ki riƙe ta da kyau.
Ka ga mai gida ƙara aure, gyara halinki domin da ke da mijinki zaman ku ku yi shi daidai.
Hannatu, kamar yadda na zo ɗazu na nemi izini a wurinki cewa ki bawa mai garin garin nan dama domin ya zo ya gana da ke ya ganki domin ku yi wata magana tsakaninki da shi, kuma kika aminta. To gashi yanzu mun zo. Amma in magana na cewa magana bakin mai ita tafi daɗi. Don haka gani gaki kuma gashi. Ranka daɗe, bismillah.
To alhamdulillahi, alal haƙiƙa abin da ya gaya miki hakan ne, kuma kamar yadda ya faɗa cewa magana a bakin mai ita tafi daɗi. To ni dai gaskiya tun lokacin da na ganki na ji kin kwanta a cikin zuciyata, kuma ina so in yi zama da ke kuma zama na aure. Shi yasa na turo shi domin ya same ki ya yi miki bayani. Kin gane? Yawwa.
To abin da ya sa na yi ƙoƙarin na zo da kaina ba wani abu ne ba, kin san an ce da zafi zafi akan daki ƙarfe. Kada ko da zan zo in kawo kaina kuma a ce wani ya riga ni, to kaga an yi ba a yi ba kenan.
Ranka ya daɗe. To ai garin nan da mutanen da ke ciki da komai ranka ya daɗe ai naka ne.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Amma da yake ka san mu a gwamnatin mu tana da adalci, mai adalci ce, za mu ba ta dama tukuna ta je ta duba, a'a mun yi mata ko ba mu yi mata ba. Mun kwanta a ranta ko mun kwanta a ranta, za ta iya zama da mu ko kuwa. To amma dai ga baki ga hanci an ce, ga fili an ce ba abu ko ba haka ba.
Na ji duk abin da kuka ce. Ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
To alhamdulillah.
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 Alhamdulillah. Dama mu kullum abin da muke buƙata shine a cikin garin nan gaba ɗaya duk iya gunduman nan duk wanda muka haɗe shi mu je na alheri alheri. Dama mu fatan mu mutanen mu mu ga sun zauna cikin dawwama cikin alheri. To tunda kin faɗi haka alhamdulillah mun gode. Ina ganin ai
Ai ranka daɗe dama na san dole ta aminta saboda kakab garin nan babu wanda ba zai so ya haɗa nasaba da kai ba ranka ya daɗe.
To alhamdulillah.
Ni dai Hannatu ce zaɓina,
Wannan babu komai. Insha Allah.
To ranka ya daɗe. Godiya muke yi saboda yanzu ke ma kin zama ranka ya daɗe saboda zaki shigo fada, zaki shigo gidan mai gari insha Allah.
ni ma ce burina. Domin gata cikin ƙauyenmu, amma ba ta kalar ƙauye ba.
Yanzu za mu koma saboda muna da baki a fada, muna son zai je ya tsaya da su ya magana.
Kin sace zuciya ta gani na farko da na biki Hannatu.
Ko mu kenan sai mun sake dawowa insha Allah.
Sai yau na gane cewa na dace aure a sanadin Hannatu.
Ko da na ce ka je ka yi aure, ba na ce ka je ka auro ɗiyan maƙiyata ba, matar da ka san ba ta ƙaunata, ba ruwanta da ni. To wai shin ma yarinya da ta gama yawo cikin binni, ta gama yawo kwararo kwararo, titi titi yan binni sun ƙyauranta, sai kai a dawo ita nan ƙauye ka ce ka aura, bai yiwuwa, baka isa ba, kai kaɗan ƙarya kake, bai yiwuwa.
Baba, wallahi ko da na yi je neman auren yarinyar nan ban je kai tsaye ba. Sai da na tabbatar da irin halayenta da tarbiyyarta sannan na je na fara neman ta. Wallahi ko kaɗan.
To tsaya in gaya maka, babu goyon bayana, ba hannuna ba ƙafata, ba abin da ya sha man kai, babu ruwana da sabgarka. Sabgar wannan auren ban ciki, ba ruwana kaka sani ma.
Ni da abin da nake so shine ki yi haƙuri. Sannan na san duk abin da na ɗebo na san za ki tallafa mu.
Kada ka saki ka sani ciki, ba ruwana.
To baba, ni dai ba abin da zan baki sai dai in ce Allah ya baki haƙuri. Ni zan fita sai na dawo.
Ni dai na gaya maka, ba ruwana ba hannuna ba ƙafata. Allah ya kiyaye. Amma ba ni ciki, ina, ai ba ma zai yi ba.
Hannatu, ban yadda da ki auri Aminu ba. Ban yadda da wannan zancen banzan ba, ba dai a nan gidan ba wallahi. Ba dai a nan gidan ba.
Umma kenan Aminu ba mutumin kirki ba.
Aminu mutumin kirki ne, uwar shi ce mutuniyar banza. Kar ta san karni da ita in baki labari, uwar shi ce mutuniyar banza. Ban yadda da wannan zancen ba. Wallahi ba da ni ba cikin gidan nan, ba za a yi da ni ba.
To shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Yawwa Hannatu, hakkin sa zuciyar ta sanyi.
Dama addu'a muke buƙata a wannan lokaci.
Yawwa, Allah shi albarka. Je kiki ida ma wancan wanke-wanken. Ya albarka. Haka kawai, haka kawai. A je a aure ki ki zama sakara a san mace ki yana ta san mace mijinta. Ko a riƙa juya ki, ban yarda da wannan zancen ba.
Wato shi ne ma wato rashin mutuncin ya wuce cikin gida, Abdullahi. Har sai ka fita waje kana gaya wa ƙawaye na cewa ni ban da tsafta a cikin gidan nan? In ba za ka ci abinci na ba wannan ba wani abu ba ne ba. Amma ba sai ka fita waje kana tallara ba kana cewa ni ban da tsafta, ni ban iya girki ba, waye waye da sauransu.
Ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Yanzu har tsaurin idonki da rashin kunya ki ta kai nake zo nan ki turke ni.
Ƙazanta babu daɗi tana sawa ka ga mai gida ƙara aure, gyara halinki domin ke da mijinki zaman yake daidai.
Yo maganar rashin tsaftar ki da rashin iya abincinki a nan ƙauyen har sai an gaya ma wani. A duk garin nan babu wanda bai san halin da ke ciki ba, musamman mutanen da ke shigowa cikin garin.
Idan har baka je ka gaya mata ba, ya za a yi ta san cewa ni ba ni da tsafta ko kuma yaushe ta taɓa cin abinci na bantana har ta san girki na bashi da daɗi.
Wannan matsala ki ce. Na riga na gama yanke ma kaina hukunci. Aure kawai zan ƙara tunda na baki lokaci kin ƙi ki gyara halin da ke ciki.
Aure?
Ha! Abdullahi, ai in gaya maka a cikin gidan nan ni da kai zama daram. Babu wata ƴa mace da ta isa ta shigo cikin gidan nan da sunan aure. Idan ma kana canza tunaninka, ka canza tunaninka. Babu wacce ta isa ta zauna ta ce za ta goga kafaɗa da ni a cikin gidan nan. Gara ma wannan tunanin naka maza ya bar cikin kwakwalwarka. Ka janye wannan tunanin naka.
Wannan kuma na mahaukaci da ya faɗa rijiya. Ishe ni wanka na nake yi, kuke da matsala.
To ba sai mu gani ba, zan ga macen da za ta kamo hanyar shigo cikin gidan nan. Wannan gidan daga ni sai kai.
Ƙazanta babu daɗi tana sawa ka ga.
Dan Allah ka yi haƙuri mai adda. Ya haƙuri dan Allah.
Amma ka san abin da ya haɗa ni da kai ko?
Dan Allah mai adda ka yi haƙuri. Wallahi mene maka dan Allah?
Ina ɗaukar Hannatu?
Hannatu? Ni kawai biyawa ne muka gaisa da ita.
Ka san Hannatu tauce ni kaɗai babu kowa, ka sani?
Na sani, ni ba ruwa na ita, ban ma ƙara zuwa mu gaisa, ka yi haƙuri dan Allah.
To shikenan zan iya haƙura.
Yau.
Amma la ilaha illallah, sai ni mahaukaci karen Hannatu. Ni kaɗai ne babu kowa. Sai ni mai adda. Ni kaɗai ne, duk wanda ya ce zai jari ni sai ya faɗi.
Ni dai na san ba banza ba, amma Allah ya sa lafiya, don na tabbata ruwa baya tsami banza.
Bari Hannatu. Wallahi talla an gaya miki jiya kasa bacci ne.
To,
Allah Allah nake yi gari ya waye. Domin in zo in same ki in faɗa miki abin da ke damuna. Mutumin naki kishiya zai mu.
Kishiya Jamila? Amma me kika yi masa haka yake neman ya aure?
Hannatu kenan, me fa na masa? Babu abin da na masa.
Ai ku ke ce kike da abin da kika yi masa, kuma kin fi kowa sanin dalilin da yasa zai ƙara aure.
Ƙazanta babu daɗi tana sawa.
Kamar yaya?
Kin ga rashin tsafta, rashin iya girki, rashin iya magana da miji. Waɗannan abubuwa su ne dalilan da suke sa namiji ya ƙara aure. Yanzu ga yamin cikin waɗannan abubuwa wanne ne baki?
Ƙazanta babu daɗi tana sawa.
Ya kika yi shiru? Ko kina tunanin duk waɗannan abubuwa da lissafa ba ɗaya wanda kike yi?
Duk ba wannan ba Hannatu. Na san ina yi, amma yanzu ni mafita nake nema. Me ya mafita? Don wallahi ba na son kishiya ƙawata. Idan har ya kuskura ya man kishiya Hannatu, mutuwa zan yi.
Ai ko akwai mafita. Kina ji na? In gaya miki, a Nijar duk inda aka ce ƙarshen shekara ya zo, nan za ki ga sallah, za ki ga kowace budurwa ita da saurayinta ana shirye-shirye. In gaya miki ka wannan sallah akwai daɗi. Ta bare da aka yi sai da aka kama mu 'yan sanda saboda mun je muna tarawa muna tarawa, in gaya miki, amma haka ya kamata.
Shi yasa nake son ki ƙawata. Kai, kai. Wayo Allah na. Wallahi kin fara damun da farin ciki na.
Ai ba na so.
Har na ji daɗi. To wallahi ina gaya miki duk wa'innan abubuwan da kika lissafa mu babu abin da zan bari. Gaba ɗaya zan kiyaye akan wa'innan maganganun da kika gaya mu.
Haka dai kamata ki.
To shikenan ƙawata.
Za ki tafi?
Na gode, na gode, na gode. Wallahi ban san irin godiyar da zan maki ba.
Kar ki damu, da ni da ke duka ɗaya ne. Kuma kin san fa shi namiji tattalin sa ake.
Insha Allahu zan kiyaye. Zan yi ƙoƙari in Allah ya yarda. Sai kin ji ni.
Na gode. Sai an jima.
Sai an jima.
A gaida gida.
Babu daɗi tana sawa ka ga mai gida ƙara aure. Ki gyara halinki domin da ke da mijinki zaman ku ku yi shi daidai.
Mai gidana na kaina. Sannu da dawowa.
Yawwa, ai ni al'amarin nan yau ba ma wai shiga ba. Da ɗan turare-turare. Wallahi abincinki da na kai majalisa, kai yau dai an yabe ni an yabe ki.
Baka san wani abu ba.
Dama can rashin tsaya in koya ne. Rashin koya ne shine abin da ya ja mana matsala a baya. Kuma insha Allahu an wuce wurin. Aini abin da nake so da kai, kar ma ka sake tunawa, ka bar shi kawai, ya riga ya wuce. Yanzu in Allah ya yarda ba zan sake maimaita abin da na yi a baya ba.
Alhamdulillah. Kai, za ci da A'a, karki da.
Ka yafe min.
Ai in kika kula, ai ke amana ce a nan gida. Shi yasa duk lamurin da suka faru baki taba jin na ɗauki magana na kai ma wani ba. Dan kar a ga kaman dan ba iyayenki ne yasa al'amarin yake faruwa haka. Aka ki da mun sha.
To mai gida, ya magana kishiya?
Kai, haba, magana kishiya wace. Ba ita magana.
To shi kenan.
Jafaru, ni ne zaka zubar? Yau ni kuma yau abin ya zo kaina. Ba abin da ba a faɗa min kana yi. Yanzu Jafaru, kai ne ka zama haka. Kullum kai kenan da rani da damuna da shauransu da makami a hannu. Yanzu ina abu dama da ne ka fito. Yanzu ina abin farauta. Tun ka kun buge zaɓen mutane. Da duk yadda aka yi, duk wani mai kuɗi a gari sai ga ya so zomayen turawa ya zube gida. To kyanwa ba ta tsira balle zomo. Kyanwa ba ta tsira ba balle zomo. Me ya tsina na maka? Duk abubuwan da kake yana dawowa kunni. Ina magana ka yi min shiru.
Malam, malam, kai fa ka faɗa ba bin na gaban Allah fa. Kuma ni na san na bi ka fa. Dan in ba dan biyayya da kace in yi kai ba fa, da ba zan yi ba. Kana magana ina magana fa.
Eh, sai ka ɓarar da ni. Eh.
Malam, yau wani duk inda zan je ana kira na dan malam, dan malam. Kuma duk inda naje in kirari nake ina yi da sunan ka fa.
Kai.
Kuma mutane, manyan mutane ina girmama saboda kai fa.
Kai, ki mishi. In ka ƙara faɗin suna na ban yafi ba.
To mu za mu ƙarasa gaba, ana jiran mu. Allah buɗa dai. An daina, Allah buɗa dai.
Ƙarya kake, ƙarya kake, munafiki.
Malam, kai ka ce na yi biyayya fa.
Biyayya.
Kai ka ce na yi biyayya fa.
Biyayyan kenan ka je ka samu ka raba gemu guda biyu, kai ma gemu gofa. Ka mai gemu gofa, sannan zaka zo kamar rashin kunya.
To yanzu dai Allah buɗa dai malam, an fasa, amma dan kai ka ce mu bi Allah mu bi annabi. To dan annabi a taimaka man, za mu ƙarasa gaba.
To tsaya, ka kawo mana ga ƙarshen addu'a. Ka ce don annabin ƙyale. Shin wai za ka tafi ne ba ni ba kai ko kuwa?
A'a, za mu ce jeji ne.
Don ka je
Kuma akwai mutane na jiran mu ne.
To ka zauna can.
A'a malam, ai na ni sai ni dan malam wallahi, kai ni dan malam wallahi.
Kamar yadda na san ki kar ta san kar na zo in kawo maki kashedi. Shine na zo na kawo maki kashedi, ɗanki Aminu ta daga hanyar ‘yata Hannatu. Ko a hanya ya ganta, kada ma ya nuna ya santa, balle ya je inda take.
Amma dai wallahi kin ji kunya. Ai ni ce ya kamata a ce na je gidan kina iske kina yi miki kashedi. Saboda irin mugayen abubuwan da kika sa na aikata a rayuwata. Ni ya kamata a ce in iske ki in maki kashedi. Ke dai ba wani abu kuke ma kwaɗai ba, sarauta ce kawai kuke yi ma kwaɗai. Shine kawai gurin ku, a ce ta zo ta aure dan gidan mai unguwa. To ba ku isa ba. Ƙarya ne.
Ki je ki tambaya, ɗanki shine sarkin naci a gurin ɗiyata, kuma da kike maganar sarauta, ke sarauta ta dama. Da ba a san asalin angulu ba ta ce daga Masar ta fito, ni dai na kawo maki kashedi, ɗanki ya ta daga hanyar ɗiyata, dan ruwa ba su a kwando ba ne. To bari in tuna maki in kin manta, kin mallake mijinki, kina so ni ma ɗanki ya mallake ɗiyata idan kuka aure ta, sannan duk abin da kuka ga dama ku yi mata, to wallahi ki ta daga harkata. Na gaya maku.
Amma kin ji kunya. Wallahi kin ji kunya. Ke har bakin ki ne zai iya gaya miki cewa wai ni ki zo ki gaya min cewa na mallaki mijina? To na mallake shi. Wa ke kai ni? Waye man jagora? Kuma wa ke raka ni? Duk asirin da ake ansowa, ke ke kai ni inda nake ansowa. Ke ke zuwa ki kai ni wurin da nake ansowa, ban san kowa ba. Ba wani bokan da na sani ko malami. Ke ke kai ni kace da mijina kai man kishiya. Ko wa ke kai ni? Ki ha in kin san kunya ki buɗe baki ki ga min ba wani abu kuke mawa ba, sarautar mai gari kuke mawa. Ko
Sarauta manya.
Sarautar mai gari kuke mawa. Ki samu ki saka do yaki in mai gari ya mutu aka bashi a ce mata mai gari. To baki isa ba.
Allah kenan. Wato in dai ana raye sannan a hankali, babu abin da a rayuwa ba za ka gani ba.
Ai na taho ne aka ce ka ce hanzari kake za ka fita amma na zo. To shi ne na kama hanya na zo ranka da ne.
Na.
Zaba hankali.
Malima, aure ba aure ne ba zan masa ba. Zan mai aure, amma aure ne ba na so in yi mai irin wanda kuka yi min.
Auren da aka aini ne na zaɓo maka. Aini ne na duba na gani na zaɓo maka saboda mutuncin babanta. Shi ake dubawa. Eh, mutuncin babanta.
Aure ni auren da kuka yi min ai sunansa auren bagatatan. Auren shiga ka gani. Auren kwashi kwarab. Auren jagwab. Shi kuka yi min. Ka ko ba zan yi wa yaro auren inna uwa mu ba. Dan wallahi ni wannan auren da shi da wanda kuka yi min da shi da inna uwa mu duk ɗaya. Mace in ka fito da ita kana tafi a cikin unguwa sai a ɗauka ma tsohuwar ka ce. Haka ba ku zo ku yi min wannan auren. Amma saboda biyayya ta iyaye na haƙura na zauna da ita, to yaro ba zan mai auren dole ba sai wacce take son shi yake son ta.
A ba a haka, ai a gidanku, a tsarin irin gidanku aka yi alkawari baki da baki na manya, ba a son a tare.
Ku kai da shi, amma ni ina ji ina gani ba zan mutu da tsohuwa ba. Allah yawwa, in ma da tsohuwa a gidana to kamata in faɗin mutu kuma da gefe da yarinya. Shi ba sarake ma ci ake zauna da ƙwaya ɗaya.
To yanzu dai mu koma kan wancan magana. Yaro dai a yi mashi aure.
Yaro za a yi mai, abin da kuka yi min shine ba na so shi in yi masa shi.
A'a, mu ai shi ba sa'an mu bane.
Saboda haka batun maganar yaro, ku kwantar da hankalinku. Za a yi wa yaro aure idan lokaci ya yi. Amma ina daɗa jaddada ma ba zan wa yaro auren burin-burin ba, auren burin-burin. Dan wallahi auren burin-burin kuka yi min. Wallahi. Tun ranar da kuka yi min ita gaya ma ne ban bar ma liman, saboda a lokacin ban kai matsayin da zan gaya muku zance ba. Ina sa kafata cikin ɗakin. Na dawo, na ce wannan adaka kuma a zo a ɗauke ta mana. Ni fa bana son irin wannan. Sai ka shirya zaka fita sannan a riƙa tare ka ana caza a wani zance da kai. Duk zancen da muka yi a ciki bai isa ba.
Na je na tsaye da kai. Magana aure da kake ita ce ban yarda da ita ba. Kama ba wannan magana aure in kana neman azan na lahiya.
Kenan kin shirya tsaf zaki hana abin da Allah da ma'aikinsa suka ce ayi ko?
Ni ban isa in hana abin da Allah ya ba. Amma dai kai magana aure babu ita tare da kai. Mai kuɗin garin nan? Sani ɗan karunan ƙauye. Kai mai arzikin garin nan ko? To baka isa ba, kai kaɗan. Kai kakan kaɗan bai yiwa, kai tsururu.
Ke, bari in gaya miki, kar fa ki sa bakin ciki a cikin sabgan nan. Kar ki sa mun bakin ciki.
Kawai ka rasa wanda zaka auro ba ma sa'ata ba, ba sa'a ɗiyata ba, ma sai sa'a jikata, wallahi bai yiwuwa. Baka isa ba, wallahi tallahi bai yiwuwa. Ni ban isa in hana abin da Allah ya ba. Amma tun da sadda ina bisa jayan sawuna, me yasa baka yi magana kishi ba sai yanzu?
Ke kawai bakin ciki kike.
Eh.
Wallahi to ki zare. Bari in gaya miki, kowane ɗan adam so yake cika da kyau da imani. Ba zan yadda in cika da tsohuwa ba. Saboda haka ni fatan da nake in cika a hannun matasa. Ma'ana abin da nake nufi ba zai yiwu kina tsofai tsofai da ke mun daɗe a zaune ina neman abin da zai tashe ni. Me yakon ki dafa in tashi zaki zo ki samu bakin ciki a ciki. Saboda haka na fi son in cika da tsohuwa ta can sannan kuma ga irin na wannan zamanin.
To tsohuwar nan ita zaka cika da ita.
Kin ga? Wallahi ki kiyaye ni.
Ba yadda za ka yi, ka rabu da tsohuwar nan, tsohuwar nan ita zaka cika da ita, dan ma ka sani.
Ba fa ganin girman rawani na.
Rawani? Ke rawani a ce kake sarauta. Nan an kana gida sarauta gare ka wurina. Ai ni ke sarkin. Ni ce mai ungo, mabugi kake nema ka buge ni?
A'a, ni ba dukan ki zan ba. Ai duka haide ki na zuci. Wallahi duka haide ki na zuci.
To in ji shi.
Wallahi domin auren nan Allah sai an yi shi.
Na ce in ji shi. Baka isa ba.
Wallahi.
Wallahi baka isa ba, bai yiwa.
Hankali na da wayo na da dabara ta. Wallahi tallahi ba zan yadda tsohuwa ta kanna ba.
Kuma tsohuwa za ta kanka. Tsohuwa za ta kai ka lahira. Wallahi baki sani ba wani abu na kwana da shi cikin raina. Yadda na ga dare jiya haka na ga rana. Ke wai duk mutumin nan shekara da shekaru, wata da watanni. Ke wai bai tashi yin aure ba sai yanzu.
In banda tozarci, ya za a iya ce zai maki kishiya? In banda tozarci irin ɗa namiji. Eh? Yadda kike ɗin nan, a ce za a yi maki kishiya, ko ni da ban kai ki ba aka ce za a yi man kishiya, ai ba na zauna ba.
To baki ji taken su ba, namiji ɗan ƙanan ajali.
In bai kashe ba ya hana bacci. Kira da su ne imani gare su, ai ba su da imani.
Ga shawara.
To. Yawwa, alhamdulillah.
Shi kenan.
An gama. Alhamdulillah.
Mun ga tsiyai.
Yawwa.
Wannan dai aminiya ta ce malam. Eh, dan Allah malam shine na kawo ta. A yi mata aiki dan kai iskar nan ta shigo gidan nan. Ba mu so ta shigo gidan nan.
Gaskiya ne, ke jin mai kin san yanayin aiki na ko ba gaskiya ba? Kin san ni in zan yi aiki ba na so a haɗa man aiki da aikin wani. In zan yi aiki ni kaɗai zan yi aiki kuma insha Allahu za a ga biyan buƙata. To don haka za mu yi aiki. Kuma insha Allahu buƙata za ta biya, ba za ta shigo gidan nan ba.
Ba mu son ta shigo gidan nan malam.
Zan haɗa wani magani wanda zan ba da, sai a ko ki sai ki dawo sai ki aisa sai ki kai mata.
Ba matsala.
Amma abin da nake so wajen amfani da maganin ba abinci za a sa ba. Za a sa a wani abin sha. A sa ko irin lemu ko kunu ko nono zalla, kadai a sa abinci.
Ba zan manta ba tun lokacin da na zo zan wuce ta jikin katangar gida na ga wani yaro yana leƙowa. Ke baki san na ganki ba. Haka na zo na zauna da zumma zan sha wannan fura, kika tashi kika shiga ban ɗaki kafin ki fito. Na juye fura a leda na fice. Kike ganin kamar sha na yi, asiri ya kama ni, baki ƙara gani na ba sai yau. Wato maliman.
Ranka daɗe.
Abin da yasa na ce ina so ka zo mu magana.
Na'am.
Ba ni da wani babban mutumin da ya kamata in kira a garin nan mai shawara da shi in ba kai ba.
Ƙwarai kuwa.
To zan gaya maka damuwata ne.
To.
A matsayin ku na dattawan wannan gari.
Haka.
To Allah ko da bayan raina kamar yadda kuka zauna da shi mai gidan namu kun zauna da shi lafiya kuma mu ma mun zo mun riske ku ana zaune zaman lafiya.
Sosai kuwa.
To don Allah ko da bayan raina yaron nan a kula mun da shi da kyau domin kada ya sauka daga layin mutunci da gidan mu yake kai. To Allah.
Allah baka yin rai.
Amin sun amin.
Magana guda biyu da ka faɗa kowace zan baka amsarta.
To.
Ɗaya da kake maganan yaro ya lalace ko in dai in yaron gidan ya lalace duk kowa ya lalace kenan.
Gaskiya.
To menene amfanin? Eh?
Gaskiya.
Mai gidan ku mun zauna da shi.
Sosai kuwa.
Kuka zo kuka hau wannan abu muka zauna da ku.
Gaskiya.
Yanzu ko?
Haka.
A ce an samu wani abu ya lalace a gidan nan wa gari ya waya.
Gaskiya ka.
Eh? Ɗaya kenan kuma magana na farko da kai magana. Kake cewa mu ne saboda ko da ta Allah za ka ji wa ta Allah ta bari. Mu a kan ya muke.
Gaskiya.
A hanya muke. Yanzu ka zaga mutum babu.
Allah mana jinkiri mai amfani.
A sha. Addu'a muke ko da lokaci. Yaran mu Allah ka shirye su.
Amin.
Yaran mu Allah ka shirye su.
Amin.
Ko mu yi wa ƙasa kuma addu'a.
Gaskiya.
Ƙasa ta samu a samu zaman lafiya. Ko?
Alhamdulillah. Haka ne.
To yanzu addu'a ma da muke yi wasu yan gani ido sun sa gaba sun ce ai wani abu ake kawo mana. Shi yasa muke addu'a mu malamai. Ko?
To shi dan adam ai baka raba shi da korafi. Baka raba shi da korafi.
In ce wancan mai gidan naku sarbakan da yake sa muke saukewa. Ko? To wannan karin ko da ra'ilu ba ma saukewa.
Hakuri za ku riƙa yi mutane.
Haba Haba.
malam. San in dai ana cikin yunwa. To komai ma za ka iya ji a bakin mutane.
To yunwa in hauka ne. Hauka ne. Na ce yaron nan ba rashin ba shi fitar da kuɗi aka zo buhu nawa aka zo aka rarraba mutane a nan. Har yanzu ba ba shi kuɗin shi ba mutala. Ko ya kama kwashe kwashe yanzu ana yin abubuwa.
Amma liman ku kan ku wa'azi in kun tashi yin sa ku daina yin shi iyakan talaka. Ku gangaro kan masu mulki da masu abin hannu.
Duk gaba ɗaya abin da Allah ya ce a kai ku faɗa.
To ai abin ne ɗin nauyi, amma na gani kan don mun gani muna gani. Sai dai kada Allah gyara. Amma yalla bai ya kamata su ma dan ƙarfafa sadaka. Wallahi to ba wani sana'a muke ba, dole mu mai da hankali a mutum.
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah. Dan Annabi abin da na yi kuskure amma ba zan ƙara ba, don Allah ka yi haƙuri.
To ai kuma menene aikin gama ya riga ya gama. Ke kuma duk abin da kuka yi, duk abin da kuka yi, na ji ku. Wannan ku ta shafa. Kun haɗa kai kuna mazan ku abin da ya dace da wanda bai dace ba, wannan ku ka sani. Aminu, Liman ya mun bayanin dukkanin irin mulkin da kake a wannan gari. Kuma Allah ya sani na ji daɗin labarin da na samu game da yadda ka riƙe mutane. Na ji daɗin wannan abu sosai da sosai. Ina yi maka fatan Allah ya ci gaba da riƙo da hannunka. Kuma kamar yadda ko da mutuwa ne za ka hau wannan kujera, ban mutum ba amma ka hau kanta. To ni ba zan sauke ka ba, don dama abin da nake fata kenan in ga an kawo kan wannan karaga kana yi. Allah ya maka albarka. Batun maganar aurenka kuma kai da Hannatu. Ina tabbatar muku da cewar wannan biki ko in ce wannan aure an yi shi an gama. Ba don komai ba sai don ku kanku ba ku san irin dangantaka da take tsakaninku ba. Amma bayan an yi biki zan gaya muku ta inda dangantaka ta haɗa ku. Ni wannan aure ina kallon shi a matsayin auren gida ne, auren dangi. Saboda haka ko mutum ya sa hannu a yi ko mutum kada ya sa hannu a yi, Allah ya yi, Allah ya nufa za a yi kuma za a yi shi in Allah yadda. Kuma idan an yi wannan aure a wannan tafiyar da na yi, akwai abubuwan da na gano a birni wanda nake sa ran birnin za ka koma ka ci gaba da zama a can saboda kula da wasu abubuwa namu. Ke kuma zan yi nazari a kanki.
Wannan duniyar da kike gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi.
Domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da kaddara ta raba ni da Kamal. Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi.
Wayo zuciyata, baba zuciyata tana min ciwo.
Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yanda zan yi farin ciki ba.
Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba.
Jin daɗi, walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida ne. San Farida zai kashe ni.
Ka rage wa kanka tunani ba don kuma ba don kiyaye lafiyarka.
Lafiya, dama ina da lafiya. Ai Farida ita ce lafiya ta.
Ita dai soyayya babu ruwanta da tara, yayyafi ce da kaɗan takan cika ƙoramar ƙirajen masoya. Ga dai soyayya kamar bananci tsakanin Kamal da Farida Bafullatanar Fufure.
Ba ka buƙatar ƙarin bayani. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so.
Kai Farida, ka dubi tsabar ido na ka ɗebi ƙasa ka baɗa mini ko?
An gaya miki mutum ya rasa wani abu ba zai ƙara samun shi ba.
Ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Sai dai ba girin girin ba ta yi mai.
Labarin so.
Farida, ki daina zubar da hawayenki.
Burina kamar bai wuce kai ba.
Na sani cewa wannan kukan da kike kukan farin ciki ne.
Sai dai kuma ban sani ko kai ba mijina ba ne.
Farida, da sanki nake kwana, da sanki nake tashi.
Suna ɗafa a zukatan juna tamfal kuɗin haya. Kwatsam sai sahun giwa ya danna na raƙumi.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin kamar?
Kin man shashewa idan shauƙin ƙauna ya shiga har da zubar da hawaye ake.
Yanzu a cikin gidan nan ji nake tamkar a makabarta nake zaune.
Yana ji yana gani tilas ya bar Farida a garin Kano, sai dai kuma kash, domin sai fili an baje gida.
Sun rusa yaushe?
Wa ya san gidan su Farida na biyu, kuma wa ya ganta ya nuna min da zuma ta santa tala samu cigiya nake ban samu ba.
Wa ya san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Labari da kuma waƙa Kamal Gare Gare, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur, jagoran shiri Shafi'u Yalo, mataimakin mai ba da umarni Haruna Talla mai fata Sardaunan matasa, shiryawa Ashiru Adamu Small, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.
Na zan yi da soyayyar bawan Allah nan da nake da ku, san Kamal zai kashe ni.
Bada umarni Salisu Ma'azu.